Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin karkanci da kwacin sabon shirin. Ibrahim Sinana ya sha alwahin yin bidiyo da mahaifiyar Dr. Hussein. Sakon Aisha Humaira ga masoyanta. Ibrahim Sinana ya wata bidiyon raddi kan Dr. Hussein da ya sako jaruman Kano a kafar sadarwa ta TikTok, inda da zarar jarumi ya rasu zai fito ya magana a kansa. Ko da kwanakin ba da Dasu ta rasu ya yi magana a kanta.
Wato shi sa muke gaya muku saboda irin wannan ranar. Idan ba ku manta ba, a ranar 22 ga watan 6 2023 na taɓa yi wa Baba Daso nasiha. Allah kuma ya shaida saboda irin wannan ranar muke guje muku. Amma kash, idan mutum ya mutu wai sai mutane su ce wai ba sa so ana ɗauko abin da ya aikata ya zo ya posting a duniya. To inda kuna tuna irin wannan ranar da ba za ku taɓa yin iskanci ba. Za ku sa tsoron Allah na ɗan lokaci a yayin da aka yi mutuwa, ba za ku yi kuka a gefe ba sai kun zo wai kun sa kyamara kuma.
Sai dai a inda matashin ya kai jarumin Kano Ibrahim Sinana bango kan maganganun da yake yawan faɗa a kansu, ya fito ya yi bidiyo inda yake bayyana wannan bidiyon da ya yi ita ce kusan ta uku kan Dr. Usaini. Bidiyo na gaba kuma zai da mahaifiyar Dr. Usaini.
Assalamu alaikum. Kai dai Dr. Usaini ban taɓa ganin tsinanne irin ka ba wallahi. Anya kai ɗan sunna ne? A zagi uwarka, a zagi ubanka, duk baka ji wai kai haka ake neman followers da zagin wancan da tsunkuno wancan da tsiniya wancan da yawa wancan sharri. Mutane in kai magana mutum a cikin comment ɗinka da ƙyar za ka samu mutum ɗaya da ya yabe ka. Sai dai a ta tsiniya uwarka ana cewa Allah ya tsine mata, Allah ya waye, duk ɗan halakan aka zagi uwarsa sai ya ji ciwo wallahi. Haba, wannan wata irin rayuwa kake ne? To haka ake, haka ake, haka ake, haka ake wannan, haka ake malanta. Ka zagi wannan, ka aibata wannan, wannan yarinya ka ɗauko Kur'ani ka ɗora a ka wancan karin ka ce wallahi ba su kace waye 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 waye. Yanzu duk mutumin da ya mutu sai ka ɗauko, yanzu ka ci alwashi ka ce in Adam iya Zango ya mutu sai ka ɗauko bidiyon sa ka sa. To dan uwarka kai kana tunanin kai zaka riga shi mutuwa ko shi zai riga ka mutuwa? Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan irin tsinan cewa wannan wani irin talbaɗewa ne? Ai ta zagin uwarka, anya ita ta haife ka? To ko dai jaka ce ta haife ka ya kamata kai kishinta. Kai take ana ta zagin uwarka, ai ta cin alwashi a kanka, kana can wata ƙasa ka ɓoye. In kai da'awar da gaske kake yi, kai mai da'awan Allah da Annabi ne, ka zo ka yi mana a gaban ka a in ƙasar da kake. Ka ce ba za a iya kama ka in kana so ka tabbatar da ba za a iya kama ka ba, sai ka baro inda kake ka shigo kanan ka gani. To daga nan ne in ka fita sai mu san yes jarumi ne kai. Amma sai ka je wata ƙasa kana aiko da maganganu marasa daɗi da aibata mutane da tsinance mutane. In ban da tsinanne ne kai. An zagi uwarka, an tsine ma, an tsine ma. Ka san na san ka. Na taɓa ma bidiyo, na san ka, na ce na san uwarka ka sani. Ka tambaye ta, ta san sina na. Na san ka Dr. Usaini. Wannan bidiyon da zan ma shine na ƙarshe. Na rantse da wanda raina yake gunsa. Na uku da zan ma ga ni ga uwarka za mu yi bidiyo wallahi. Na rantse da Allah wannan wannan ne na uku ko? To na huɗu da zan ma wallahi ga ni ga baba ka zan. Na rantse da Allah sai na nuna ma kai duk inda kake iskanci dan ƙarya kake wallahi. Kai na rantse da Allah kai guduwar da kai gudu, kai talauci da wahala ne yasa ka gudu. Mu kuma muna nan a Najeriya da wahalar da talauci inda aka haife mu a nan za mu mutu. Ba inda za mu je, babu wata ƙasa da tafi ƙasar mu Najeriya wallahi. Muna nan muna jiran duk in sai an raba Najeriya an ba mu namu raban. Kai da yake tsinanne ne ka tafi wata ƙasa kana zuwa kana aiko da mutane zagi. A zagi uwa kai duk wanda aka haifa dan sunna wallahi in yaji zagin da ake ma ya ji babu daɗi ko da bai san ka ba. Haba ka jaza uwarka mutunci mana. Wannan ya kafa rediyo, wannan ya kafa ya zage ka, wannan ya kafa ya zage ka. Yanzu ka ce wai in ɗaya Zango ya mutu zaka kafa hotonsa kai duk abubuwan da ya baya, sai ka ce sai an yi shawara da kai ake ɗaukar ran mutum. Dan uwarka tsakanin kai da shi wa zai riga wani mutuwa? Ka sani ne tsinanne wanda ba kullum sai ka jawo uwarka zagi. Allah ya tsine ma kai ko wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba. Haba wannan irin shashanci ne.
Ban taɓa jin raina ya ɓaci na yi irin wannan ba sai yau a kanka wannan Usainin. Ban taɓa, anya kana da hankali kuwa? Duk mutum mai hankali ba zai so a zagi babarsa ba wallahi. Uwa daraja ne da ita, amma kai dai a gunka uwarka ba ta da daraja. Tsinan ne kawai, shashashan banza, shashashan wofi. Allah dai tsine ma kawai.
To Allah ya kyauta. A nan kuma jarumar Kano Aisha Humaira ce ta fito ta yi bidiyo kan yadda wasu ke amfani da sunansu wajen damfarar mutane a midiya. Da ta bayyana hakan a matsayin rashin wayewar da mutane ba su yi ba kan midiya ne yasa har yanzu ake damfarar su.
Zuwa yanzu dai ya kamata a ce mutane da yawa, kusan kowa ma in ce, ya kamata a ce kan shi ya waye da irin masu buɗe accounts a social media da sunan mutane suna damfaran su. Abu ne wanda yake a fili a bainan nasi. Mutum ne zai zo ya buɗe account misali da sunana a Facebook. A Facebook in kuka duba akwai samun suna sama da 50 da sunana wanda bani da alaka da su. Akwai masu saka account number ko su saka irin su saka su ce "Please send me 1K" ko makamancin wannan, su ce irin ko ranar sallah dai ko ranar wani abu haka kawai, irin na yi kyau ku biya kuɗin kwalliya, sai a saka account number. Akwai wani tsinanne mai suna Hamza, ana yawan tura min da case ɗinka, kai kafi kowa saka account number, kana da amfani a Facebook da sunana, amma account number Hamza kake sakawa. Ta yaya za a yi Aisha Ahmad Idris ta zama Hamza? Banda ma rashin basira na mutane. Ya kamata idan ma misali sunana kuka kalla, aya ce an yi dace suna ya zo, duk da haka ma ganin sunan ma ba shi zai sa ya zama na cewar kai tsaye za ku yarda cewar ni ce ba, saboda babu yanda za a yi in zo Facebook ko in zo wata kafa ta sadarwa in zo ina roƙon ku kuɗi. Ba zan taɓa yin wannan ba insha Allah rabbi. Ba na yi, ba zan taɓa yi ba. Na taɓa yi wa mutane magana, na wayar musu da kai akan wannan abin. Ina jin wannan shine kusan karo na uku. Abin da yasa kuma nake magana nake sakewa, saboda ana ce min ya kamata in magana in nuna cewa ba ni ba ne. To ba a kinta mutum. Na yi magana, wala Allah a baya ba su gani ba su masu yi, to yanzu Allah Ubangiji sa wani saƙon ya iske ku. Banda ni akwai mutane da dama da muka yi magana da su, na tabbatar musu da cewar ba ni bace, kuma wasu sun ci alwashin sai sun neme ku sai sun karɓa hakkin su. To za ku wulaƙanta ne a banza, saboda duk da aka kama ku ko babu komai dole sai kun girba abin da kuka shuka. To me riban sa? Sannan ni karan kaina, ni da kuke zalunta, idan ran da Allah ya bani sa'a, Allah ya sa kuka zo hannun hukuma, kun ga ba za ku ji da daɗi ba, saboda duk wani wanda kuka zalunta sai an neman masa haƙƙinsa, kuma ni ma sai an bi min haƙƙina. Kun ga ba daidai ba ne. Ku daina amfani da sunan mutum kuna ɓata masa suna. Sannan ya kamata mutane su gane babu yanda za a yi fa kawai wai irin mutum ya buɗe account, kamar yanzu misali a ce kawai ni sai yanzu ina roƙon ku a social media, me ya zafi? Idan ina buƙatar taimako ko makamancin wannan, personally akwai mutane yan uwa da abokan arziki da waɗanda mutum ya sani, mutum zai iya tambayar su kai tsaye ce ina da buƙata ga kaza, ga matsala ta na. Ba wai kawai ban san ka ba in je in maka message ko kuma in je in tura maka account number ko kuma in je posting account number in ce ina buƙatar taimako. Ba ma haka, ba ni kaɗai ba, dukkan mu ba ma haka. Duk wanda ake buɗe account da sunan su ba su haka, ana yi ne domin a ɓata musu suna. So ya kamata a cikin ku ya waye. Akwai masu zuwa WhatsApp su zo su yi magana, "Salam, ni ce Aisha Humaira, mun maka aiki ne, muna son za mu sake shi, to kafin nan mun yi maka waƙan nan ne domin Allah, kawai za a dan sallami yara ne ka ba da wani abu." Na rantse da girman Allah, duk da waɗanda suka fusata, waɗanda kuka zalunta suka kama ku, ba za ku ji da daɗi ba. Ko da suna irin na kuka kalla Aisha wani ba account number, ba ni bace. Ba yanda za a yi ni dai kawai dai wai in zo ina roƙon ka kuɗi. Idan na san ka personal, ni da kai already mun san juna, muna mutunci, muna zumunci, da dan uwana ne kai, ba dan uwana ba ne, na san ka ne a gari, a na san ka, in dai mun san juna, in ina da buƙata kai tsaye wanda zan iya tambayan ka zan tambaye ka. Amma ba zan taɓa zagayowa kawai ban san mutum ba in zo ina mishi magana ko kuma ina roƙon shi kuɗi. Ba zan yi haka ba, ba na yi kuma ba zan yi ba. Wannan shine na ɗaya. Na biyu kuma, masu buɗe account da sunayen mutane kuna haɗa husuma. Misali wannan bidiyon na da na yi, sai kawai a kashe murya, a kashe mai nake faɗa, sai a ɗauko hoton wani ko hoton wata sai a saka, ko kuma mutum ya je ya magana shi ko ya habaici ko kuma ya magana akan wani ko sai a ɗauko hotunan wasu mutane daban a saka. Ya kamata shi ma mutane ku rinka wayewa da wannan abin. Zai yi wahala kawai yanzu kawai in je in yi rubutu na zagi akan hoton wani da na kalla an saka akan page ko da sunana ko wani abu. Ba zai yiwu ba. Ya kamata mu rinka bambance original account da fake account. Masu buɗe fake account a TikTok ma da sunana kuna da yawa, ku ji tsoron Allah. Ba da amincewa ta ba da yarda ta kuke ba. Idan kun ga dama kun daina domin Allah, zan sake faɗa, na yafe muku wanda kuka yi a baya, amma daga yanzu duk wanda ya sake amfani da sunana a wata kafa ta sadarwa ban yafe mishi ba, saboda ba abin alkhairi kuke yaɗa ba. Kuna zalunta ta, kuna zuwa kuna roƙon mutane, kuna zuwa kuna zubar min da mutunci. Ban roƙi mutum ba, ku je ku roƙe shi. Last time ɗin cikin azumin nan ina Saudiya, ina wajen cin abinci, wani kawai zai nuna min chatting ɗin shi da wata ta da ta roƙe shi kuɗi ya tura mata, kuma ya ga gashi nan mun haɗu na yi kawai ma ban san shi ba. To duk ire-iren wannan abun ba ma jin daɗin shi kwata-kwata.
Wallahi wannan abin yana mugun ƙona min rai saboda kuna zubar min da mutunci. Kuna zubar min da mutunci. Sannan kuma ɗin mutane daga kun ga sunan mutum ko kuma ana yawan posting hotunan shi ko videos ɗin shi, ku je ku rinka ba da kuɗi. Ya kamata a ce ku yadda ma ku fara haɗuwa da mutum kafin ku bashi kuɗi. Idan kun gani ce sai ku bani. Ko kuma ku akalla dai an ko video call ne za ku iya yi da mutum, ku tabbatar da shi ne Aisha Humaira, ya kamata mu ɗan video call mu gaisa mu ganki a zahiri akalla dai. Amma mutum zai je ya ce maka sunan shi Aisha, sai ya tura maka account mai sunan na namiji, ya maka ƙarya account ɗina ya sa matsala, ko kuma ga account ɗin PA ɗina ko manaja na ko wani abu. Wallahi duka ƙarya ce. Ni ce PA ɗin kaina, ni ce manajan kaina. Idan aka zo batun account number, ba zan tura maka account number wani in ce ka tura mishi kuɗi ba. Idan account number zan tura, nawa nake turawa. Nawa zan tura maka in ce to ga account ɗina nan, wanda kuma idan baka sani ba ba zan taɓa yi maka haka ba. Bana taɓa zuwa wajen wanda ban sani ba buƙatar wani kuɗi ko makamancin wannan, balle ya ta kai ga tura account number. Sai dai idan business ne ya haɗa ni da kai, ko kuma dalili ya sa dai wanda zaka tura min kuɗi, ni zan tura account number na da hannuna. Ku daina, ku daina, ku ji tsoron Allah, ku daina. Akwai account a Facebook, ku daina amfani da sunana, bana so, bana buƙata. Ku ji tsoron Allah, ku daina. Zan duba kamar ina da screenshot ɗin account ko ɗaya ko biyu haka na Facebook da aka tura min, account mai ɗauke da sunana a Facebook. Zan yi saka shi akan wannan bidiyo ɗin a ƙarshen bidiyo ɗin domin ku gani. Ba ni da alaƙa da su, ban san wanda suka buɗe ba. Suna saka abu mai kyau, ba sa saka abu mai kyau, kai koma dai me kake saka, idan dai ka buɗe account ne da sunana ba da izini na ka buɗe ba, bana buƙata. Don girman Allah ku daina, ku rufe, saboda kuna bala'in zubar min da mutunci a gari, wanda kuma bana jin daɗin haka. Ban zubarwa da kaina mutunci ba, bai kamata kuma ni a je a zubar min da mutunci ba. Bana roƙo, bana roƙo, ba zan je roƙi kowa a social media ba. Idan ina da buƙatar ta, na san inda zan je in roƙa a bani. Ba sai na zo na yaɗa kaina a media, na zo na kafe account number na ce a saka min kuɗi ba. Bana yi kuma ba zan yi ba. Don girman Allah a daina, a daina, a daina, a daina. Ina gujewa mutum ran da mutum zai shigo hannu a zo ana cewa ayi haƙuri, ƴan uwa da abokan arziki sai ta ba da haƙuri, iyayen mutum su shiga su fita su ta ba da haƙuri, wanda ko babu komai kun sa iyayen ku sun zo suna roƙon ƴaƴan cikin su saboda ku suna ba su haƙuri. Ba daidai ba ne. In za ku daina, ku daina. Sai an kama mutum ido ya raina fata. Ni yanzu na daina afuwa akan irin wannan abu. Wallahi duk wanda ya shigo hannu ya je damfari mutane, Allah ya sa aka kama shi, hukuma suka neme ni akan gashi na an kama wani sakamakon ya damfari su wani kaza, wallahi duk hukuncin da za a yi wa mutum babu abin da ya shafe ni, shi ya jawo kansa. Ma'assalam.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.